Ko wani hargagi ni baya sani in yin abin da na ga dama ko wani abu. Kuma idan ma sun yi min ko wani abu, ai iyaye ne. Kuma kar ku manta da cewa fa magana ake yi ta Abba Gida Gida ne fa, gwamnan cikin garin Kano yanzu, kuma Daurawa ne a shigo. Ai wallahi tallahi ko ta suka yi Murja daga rana mai irin ta yau kar mu ga kar Abba dai ya ce daga rana mai irin ta yau Murja kan na ƙara ganin kyallin fuskar ki a midiya, billahi lazi ba zan hau ba. Na san cewa kowa ba za ta yi mai daɗi ba, wallahi ba zan hau ba. Ya kun wani dame ni wai wani wai in na isa in yi abu kaza ko wani. Ku kun san cewa a cikin garin nan muna tare da ku, kun san irin gwagwarmayar da aka yi da ni. Duk wannan bai sai na daina ba. Wannan ma ladabi da biyayya ne, kuma saboda san da nake wa Abba, san da nake wa Abba yarin jayi komai na. Wallahi idan ya umarce ni da abu kama an yi. Kuma idan ba ku sani ba, ku sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, Abba Gida Gida da kanshi shine ya saka Daurawa ya ce je ya gayyato na. Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano 444 insha Allah bi idnillahi subhanahu wataala, shine ya sa Daurawa ya ce ka gayyato Murja a karanta mata abin da bana na gani ta yi bana jin daɗi. Wallahi tallahi daga ranar nan na aske ni babban bakin ciki na abin da yake damuna anan ba komai bane ba. Ko wani an ce ka daina kaza ka karɓa ka daina, kuma alhamdulillah ba tirsasa ka aka yi ka daina ba, soyayya ce wanda kake ƙauna ya ce baya so shi yasa ka daina, ba wani abu ba. Ai kun ga an yi tirsasan an yi kaza, kun ga na daina da aka yi tirsasan, kun ga akwai abin da ya ragu ne? Babu abin da ya ragu. Ni babban bakin ciki na anan gurin shine billahi lazi ƙananan kaya na masu tsada da aka kawo min su daga Jamaica, wallahi ga su nan latas giredi babu mai irin su a garin nan. Kun gan su nan a wajen naira 600,000, billahi lazi kaya ƙananan kaya. Ga birthday ɗin Bilkisu ya zo, ta fitar da kaya abubuwa babu damar yanzu in saka wannan kayan. Ni yanzu su ne babban tashin hankali na, babban masifar da nake ciki, ba wani abu bane. Su ma kuma in Allah ya daula ba zan asarar kayana ba. Na san yadda zan yi in kalallaya in kalallabe in yi abubuwa mastaka ila rahinna. Na san yadda zan yi da kayana daidai da daidai in saka su a jikina, ba za su janyo min hau da masifa ko wani tsokaci ba. Wallahi Allah wata rigata da na daga daga na kalli kayan nan sai ruwan hawaye hajiya ta. Ai bari ba shegiya bace da ubanta, wallahi na yadda akwai soyayya a cikin rayuwa. Daga na kalli kayan nan ido na yake juya. Kin ganta nan wallahi in zan ɗauko sai kun taya ni jaje, amma babu damar ka saka. To sun isa da ni, Malam Aminu Daurawan da shi Abba wallahi sun isa da ni. Don haka duk abin da mutane za su je su ce a kai kaza kaza, ai Murja Hisba, ai kaza kaza, wala alhamdulillah. Kuma bani na bai kaina, ai Murja na yi duniya na ci kuri, jaruma ce ni, jar wuya sai lalle. Kowa tunani yake su waye suka je, duk a cikin mushrikan masu aikata laifin Alƙur'an duk ba su je ba. Duk wanda suka je kuwa gwiwarsa a sake take, a tsorata suke. Ni ce nan na ja gaba shi, ni ce nan na wuce ne gaba na kukkutsa na tafi. Dan haka dan Allah abu wani sarkin na can yankin ba Murjanas Ibrahim Kunya ya game ni ba akan menene sai me. To kai na rantse da girman Allah, ni fa kiran mala'iku ne kawai yake tayan min da hankali. Bari in ga muku, babu na rantse da Allah wanda za su zo su yi cikin comment nan ko babu masifar da za su gani, babu masifar da suka gani wacce ni ban ganta ba. Billahi lazi in zama za ya aizube ban ƙwarya na bala'in da aka gani a rayuwa, Allah ba ku isa ku yi magana akan bala'in rayuwa da na gani ba. Don haka ashir ni wuya ko razani ko wata tsiya ba ta sani in yi abu sai dai ra'ayina. Kuma wa'annan soyayya ce da girmamawa da respect, na ɗauke su wallahi kamar iyaye na. Don haka dan Allah abu wani sarkin duk shagen da ya ƙara zuwan mun comment ɗina ya ce da ni wai wani Hisba kaza, in ba sai na zazzabga mai rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba ba iya ɗallan. Wallazi nafsi biyadihi sai na sa an yi min tracking ɗin shi, an nemo min shi duk gidan uban da ya shiga, ko da kuwa a ce kabarin gyare ne.
Eh? Yaushe ake wanka bidiyo ne? Inna lillahi. Wannan abu kana tafiya.
Ai yasa na ce maka akwai abubuwa da suke faruwa mutane ba sani suka yi ba.
Inna lillahi.
Wasu fa sai da wannan abin ya taso suka ɗan bibiyi abin sama-sama. So abin da nake so,
Wallahi shai ko ni na ganin ta kan face amma kan TikTok, amma ban ba lokaci ne balle in duba. Amma wayannan maganganu ka ni ba san tana yi rawa kawai ba. Iye?
To kaji ta faɗi cewa hatta gayyatar ta Hisba da aka yi, gwamna ne ya ce a gayyace ta.
Na'am. Na'am.
So kaji gwamna ne ya ce a gayyace ta. So sannan kuma za ka ji ta faɗa cewa wa'inda da shi malam da ya gayyace ta a matsayinsa na hukumar shugaban hukumar Hisba da gwamna da ya ba da umarni ya ce a gayyace ta sun isa da ita wajen su sa ta ko su hana ta.
Eh.
So inda da gaske ne akan cewa shi kansa mai girma gwamnan Wato tana ganin mutuncinsa na ƙarshe. Su ya kamata in dai shi ya tura ya ce a gayyace ta, ta je da umarninsa, shin an hana ta an ce ta bari ko ba ta bari ba?
An hana ta.
To ta bari ko ta ci gaba?
Ta ce.
To shine yanzu abin da ya kamata abin nan.
Na'am.
So abin da yake da ɗaure kai, kaga tana nuna gwamna ne kaɗai isa ya sa ta ko ya hana ta, hatta gayyatan ta Hizba da aka yi ta je don gwamna ya ba da umarni ne ya ce a gayyace ta. To muƙaddara haka ne, ai ya kamata da ya tura ya ce a gayyace ta, a yi mata nasiha, a faɗa mata abin da ya kamata ta kiyaye. Ya kamata a ce shi kansa gwamnan ta taimaka masa, ta tsare masa mutuncinsa da take ganin isasshe ne. Daga lokacin da ya ce ga abu kaza ta bari, a yi mata nasiha, daga lokacin ya kamata a ce ta daina, ta bari. Ka lura?
Na'am.
To amma shin da magana ta cewa gwamna ne ya ce a gayyace ta, shin Malam Daurawa a matsayinsa na shugaban Hizba ya yi aiki da wannan ko bai ba? Ka danna bidiyo na gaba, sanda aka kira 'yan TikTok suna daga cikin waɗanda aka kira, kuma ta tabbatar da duk duniya za su gani cewa Malam Daura shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na shugaban hukumar Hizba. To za mu ga cewa matsalar daga ina ta taso, dan naka gani.
Amma shai kamin mu danna, wanda fa ta ce wai ta sayi ƙananan kaya, wai riga ɗaya 600,000.
A ba riga an kawo mata ba, riguna ne ina ganin na 600,000.
Oh, to da
Kaya ne, riguna ne ina ganin watakila na 600,000.
Okay.
To, na ji duk abin da kace kuma na gode. Insha Allah za a yi amfani da su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ladabi ba take gabansa har da su kansa. Eh.
Yanzu kaga a nan ba ta ɗauki alƙawarin cewa ta bari ba.
Na'am.
So mafi ƙaranci waɗanda ta ce ta ɗauke su a matsayin iyaye, da shi mai girma gwamna, da shi shugaban hukumar Hizba, mafi ƙaranci ya kamata a ce alƙawarin da ta ɗauka a gabansa ta cika. Duk wani abu da yake da alaƙa da abu ne da za a ce ɓanna ce ta fili wanda za a gani, ka gane, ko labari ya je musu, ya kamata a ce ta kiyaye abin, ka gane?
Na'am. Na'am.
So ka fahimci yadda, to shin wannan alƙawarin da aka ɗauka an cika ko ba a cika ba? Shine babban abin da ya kamata a ce an abin nan. So dan na bidiyo na gaba mu je ka gani.
Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi, har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba.
Kamar wasu
Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yi yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta, ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai, don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan biyu za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga ba ta daina ba.
Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala?
To a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan uku ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. To da haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu domin sun karya doka ta Immoral Act da suke, wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu, yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma na ga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnikan nan majalisa, sun tattauna da su kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa a musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu.
Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke buƙata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane?
Abubuwa guda uku muke buƙata. Na farko, dama gwamnati ta ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi ko yana da mukami a gwamnati a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya. Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, ƙofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma, muna neman gwamnati ta ba mu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano, muna kyautata tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu da yara da suke kwacen waya da masu shaye-shaye da marasa sana'a da aikin yi, mu dinga zakulo su, muna musu tarbiyya, muna miƙa gwamnati ta ba su sana'a ta sa su a makaranta. Muna maraba da irin waɗannan gudunmawa ko a ina ne.
Allah shiga wata malam, mun gode.
To ni ma na gode.
To kaji.
Shayi, irin wannan dama ya sa kaga Germany a German sai ta danne wasu garuruka a cikin Europe. Shayi, ko wallahi German yana ofanka ya baka ya kai ka makaranta, ka yi karatu na shekara 2, yana ciyar da kai, yana biya maka kuɗin daki da kuma yana baka kuɗin hannu. To kaga irin wannan aiki su Malam Aminu kenan suke son su, wato a kama ka a baka kai karatu, a kai ka makaranta free da abin da turawa suka kama suka ƙarfafa yayi German yayi ƙarfi kenan. Amma kaga ya mu ana gudunsa. Wannan
To yanzu ta sarki zaki, kaga a wannan bidiyon ya faɗi cewa ta yi musu alkawari a ba wanda a gabansu kana ganin sanda ta duka cewa ta bari. Amma kaji ya ce bata bari ba. Sannan abu na biyu da ya kamata mutane su gane, wannan kaman na ƙarshe da aka yi ba wai Hizba operation ta tafi ba aka kamo ta a gurin, a'a, mutanen wata unguwa ne suka zo suka kawo koke a kai.
Eh, ya faɗa.
Ita kuma Hizba sai ta bi bayan kokensu. Daga nan aka kai ta kotu, wanda abin da ya faru ya faru. Sannan ya faɗi cewa sun kira su an musu nasiha, ko?
Na'am.
An musu, an ja su a jika, an musu kaza, an musu kaza.
Tsakaninmu da Allah, matakan da aka bi a farko wajen kiran mutane a yi musu nasiha, idan bai bi ba a mataki na gwamnati, ba mataki na malamai masu karantarwa ba, mai mutane suke so a yi musu? A ci gaba da lallaba su ana ba su haƙuri? Gwamnati ba ta da amfani ma kenan. Mataki na gama, kaji ya faɗa tun a ciki cewa kada kowa ya sa musu baki